Littafi Mijin Buzuwa, kashi na 52. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 52, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Yayin da Anti Dahara da mutanenta suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ɗan Hamza ke cewa ai sauraro lafiya, amma kafin nan dai, mutanen Maiduguri, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi gare ku. Haƙiƙa na yaba, na ji daɗi sosai. Na gode da abin da aka yi min, na ga kyauta, na ga goron sallah. Allah ya bar zumunci, ya bar so da ƙauna. Haka zalika kuma mutan Maidugurin dai da ku nake, waɗanda suke ƙorafin samu yana musu wahala, to bisa cikin iko na Ubangiji an ƙara samar muku da wani wuri inda za ku riƙa samu a sauƙi. A duk inda kuke da yardan Allah yanzu za ku riƙa samu a sauƙi. Samun littattafan zai zo muku da sauƙi da yardan Allah. Ko da ba ki da babban wayan da za ki shiga group, akwai hanyoyi masu sauƙi da a halin yanzu za ku iya samun su. To alhamdulillah, haƙiƙa garin Maiduguri na da girma sosai, wadda wasu samun littattafan tsakaninsu da inda ake turawa wuraren da muke da su ɗin wurin turawan yana musu nisa. To a halin yanzu dai mun samu mun yi ƙarin wasu wurare da yardan Allah duk inda mutum yake a hankali a hankali za mu gama na kowane gari da sannu. Waɗanda suke a junction na Gamboru za su iya samu kusa da 'yan kitso. Insha Allahu akwai shagon da muka samu nasarar buɗe shi a wurin wanda aikin shi ya kammalu a Gamboru Junction kusa da 'yan kitso. Muna nan a wurin. So don haka a yi haƙuri dai, babu lokaci ne zan kawo cikakken bayanin da sannu, saboda littafin Mijin Buzuwa da nake so na ga na kammala. Zan muku cikakken bayanin yadda za ku samu ƙarin haske, kai har ma da namban wayan shagon na wurin ɗin a Gamboru Junction kusa da 'yan kitso za ku samu cikakken bayani. Haka zalika kuma mutan Gombe, ban manta da ku ba mutan Gombe, saura kaɗan mu kammala komai da komai. Gefe guda mutan Jos ma na nan tafe gare ku. To mu garzaya cikin littafin Mijin Buzuwa domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin ɗin. A yi sauraro lafiya. Ya yi ta kiran wayana, ya fi a ƙirga na ki ɗaukan wayan ɗin, ina gani na ki ɗagawa. Muna nan a gidan har bayan magariba Maryam ta tafi domin cewa gidan antinta za ta je ta kwana, a can za ta kwana. Zaman hostel ɗin yanzu baya mata daɗi. Da daddare kamar yadda ya saba shigowa haka ya dawo gidan, sai da ya watsa ruwa sannan ya sa jallabiya ya shigo ɗakin namu riƙe da ledan tsarabar da na ce ya siyo wa yaran nan. Ya shigo miƙa wa yaran nan suka karɓa babu godiya. Na ce ba za ku gode wa abbanku ba, ko yaushe za ku karɓi abu babu godiya? Nan suka amsa suka yi godiya suna haɗa baki wurin faɗa sannan suka miƙe. Gaida Laraba ya juya tare da faɗi, ki kai min abinci na. Na ce na ji. Ya juya ya fice daga ɗakin nawa. Sai da na ɗan jima kafin nan na miƙe na shirya, bayan na ce wa mama ta rufe ƙofar ta ciki, idan na dawo zan ƙwanƙwasa mata. Ta amsa da to. Na riga da na yi gama komai da komai inda na fice ban yi wani abu ba na zuwa wurin nashi na kai mishi abincin shi. Yana zaune a tebur ɗin nan da na shigo da sallama ya amsa min ciki ciki. Na je na ja, bai mini magana ba sai da na gama komai da komai tare da ya mishi haɗa masa duk abin da na ga ya dace. Inda na gama ne ni ma na juya ban yi mishi magana ba. Yace ina za ki je kuma? Na juyo na ce ɗaki na zan tafi mana, ki dawo ki zauna. Ina dawowa na zauna sai da ya gama sannan ya ce don menene ina kiran ki ba za ki ɗaga min waya ba? Ba na kusa da wayan ne, ina kicin. Na ba shi amsa kaina na ƙasa. Ya ce da kika zo kika ga miss call ɗina kuma fa me yasa ba za ki kira ni ba, ba ki tanka ba? Ya ja plate ɗin shi ya fara cin abinci da yake sakwara ne da miyar agushi ne mishi. Maryam ne ta taimaka min muka gama komai. Bayan mun gama ne ta tafi. Shiru ne ban ba shi amsan shi ba. Shirun da wurin ya ɗauka ne na tsawon lokaci yana cin abinci. Babu wanda ya magana daga cikin mu sai da ya kusa gamawa ya ɗago ya ce ni ce mijinta ce ko?
Na ce, kai ne mijinta ce mana, in ba mijinta ce ba me yasa daga ta gaya maka magana ba za ka tsaya ka bincike ka tabbatar ba, sai ka hau ni da faɗa? Abin ne ya ɓata min rai, ya ban haushi. Daga jin magana ta ɓangare ɗaya kawai ka zo ka hau ni da bugu domin ni shi kenan kawai babu abin da ta yi min kenan. Haka kawai zan zauna ta shigo mini har ɓangare na tana mini ɗiban albarka da rashin mutunci, amma a haka laifi na ka gani sama da nata ba tare da ka yi binciken komai ba, saboda ita tana da ciki ni ba ni da ciki ko? Ba wai na kira ki domin mu yi wannan maganan yanzu ba ne. Abin da nake son ki fahimta shine ki kula da halin da take ciki mana, kuma ki duba da hankalinta mana. In ba ta da hankali shikenan ke ma sai ki biye mata ku zamo marasa hankali har ki ce za ki far mata da duka. Au, kenan ka yarda da cewar ni din na je zan far mata da dukan kenan? Daga haka na ja baki na shiru. Yana gamawa na kwashe kayan nan na yi ƙasa da su na bar gurin, na bar shi a zaune. Lokacin da na koma ɗaki na ƙin fitowa ne, na zauna muna hira da Laraba har sai da yaran nan suka yi bacci. Na kai su ɗaki bayan na saka su sun yi fitsari da komai, na yi musu addu'a na bar su. Ɗauka wayana na ƙara, na ɗauka na duba na ga shine a layin, ban ɗaga ba sai da na gama shiri na tsaf na fito na yi wa Laraba. Sai da safe na ce ta rufe ƙofa haɗi da addu'an da ake yi na neman tsari da kariya, ta kashe wuta kamar yadda na faɗa mata. Ina shiga na tarar da shi a zaune a bakin gadon shi, ya sa laptop a gaba, sai dai ba aikin yake yi ba har a lokacin. Na je kawai sallah na yi na kwanta, ban ce da shi komai ba. Jin saukar hannun shi ne a jikina inda ban kula shi ba. Yana taɓa ni duk da ina ji a jikina, amma haka na daure na ƙi kula shi. Bai mini magana ba, ya miƙe daga gadon ɗin ya sauka ya yi banɗaki. Sai da ya gama uzurin shi ya fito, ya zo ya nafilan shi, shi ma ya kwanta. Can na ji muryan shi yana faɗin, wannan maganan ne yasa kike fushi kika yi mini hakan kenan? Idan ban miki magana akan kin aikata hakan ta asan da kike son ki je ki jefa kanki a ciki ba, to so kike na ƙyale kike yi barna kenan? Ban yi mishi magana ba har lokacin, raina ne ya ƙara ɓaci. Wannan zai ƙara tabbatar min da eh ya zamo mijinta ce ɗin kenan. Yanzu yana nufin ya ɗauki maganar Nafisa da muhimmanci akan abin da ta yi min kenan, ko don me? Ko don ni ban haihu da shi ba? Maganan gaskiya dai na Nafisa ne kaɗai gaskiya kenan a gaban shi. Da asuba tun da muka yi sallah na sauka daga gadon na wuce ɗakin ɗin, sammakon da ban saba yin shi ba haka na yi shi, inda na samu Mama Laraba ta gama gyara ɓangaren ɗin. Kamshi ne ke tashi, komai tsaf, ta gyara ko ina. Inda na shige ɗaki na komai tsaf, har toilet ta gyara, kamshi ke tashi. A raina na ce lallai kan tafiyan mu zai yi kyau da Mama Laraba. Inda na fito na zo falo, muka haɗu a falo da ita, muka je kicin. Na ce a'a mama, aikin nan da safe haka? Ta ce uwar ɗaki na kenan. Tun kan a kira sallah nake ido na biyu, ina idarwa na fara abubuwan da ya kamata. A halin yanzu kicin ɗin ma na gama komai, sai dai ban san me za a girka ba yau ɗin, amma dai duk da haka na ɗora ruwan zafi a wuta domin ya tafasa, shi yasa ma nake jira domin in san me za a yi. Da kyau haka. To uwar ɗaki na shi ne fa ya kawo ni nan aikin ɗin. Yanzu ma zan je ne kawai na yi abin da zan yi, shi yasa kawai. Gaskiya mama na gode sosai, aiki haka gwanin yabawa. To Allah ya taimaka ya sa mu ɗore a haka, ya kau da shaiɗan tsakaninmu. Amin amin, insha Allahu mun riga mun saba da wannan aiki, ko a can gidan ma da yawansa fiye da haka ma haka muke ta fama da shi. Kicin ɗin na nufa na haɗa girkin da ya kamata wadda za su ci da rana da komai, inda na fito da shinkafa mai kyau na dafa, inda ya yi wara-wara na sauke, wadda ya sha kayan haɗi da irin su karas da koren wake da kabeji. Dahuwar ta yi kyau sosai, don haka ne ma na zuba yadda ya dace na kowa. Na samu zallar nama mai kyau na gyara shi, na tafasa shi da ruwan gishiri da magi. Bayan ya dafu ne na ɗauko attaruhu da albasa da tattasai na dandaka su a turmi. Na yi miyar zage-zage domin ya fi daɗin ci da shinkafar ɗin. Bayan da na gama haɗa duk abubuwan da zan haɗa da kayan sha ne na ɗauko biredi da ƙwai na haɗa su na yi abin da zan yi. Inda na gama komai na yi ma yaran nan wanka na shirya su. Komai dai ya yi a kayan da uwar ta bayar a zo da su. Na zaunar da su suna karyawa, na shige na yi wanka a gurguje. Falo na fito domin kada ya Ya zo har ba mu gama ba. Zamana kenan kuwa zan karya, sai gashi ya shigo, inda suka gaisa da Laraba. Yaran nan ma na ce ga abban ku ba ku gaishe shi ba. Suka gaishe shi da ina kwana, ya amsa musu tare da zama. Sai na kawo maka abincinka a nan ne ko kuma menene? Ki yi sauri, kin san dai zan makara. Na miƙe zuwa kicin, na je na haɗo mai komai na karyawa. Suna ɗan hira da Baba Laraba sama sama. Muna gaisawa ya miƙe ya fara fita. Ban fita ba sai da na ƙara ziyara jawa yaran nan kunne akan abin da suke. Na tsorata suna nuna musu hakan ɗin, yayin da kuma Mama Laraba ma na yi magana akan hakan ɗin, su rufe ƙofa kar su ƙara buɗewa kowa har sai na dawo. Ta ce to ai a tsorata ma lamuran ne dai, na san halin gidan ɗin tun ba yau ba, kar ma ki damu. Sallama na yi musu, inda ta ja ƙofa ta rufe ta ciki kamar yadda na faɗa mata. Mun ɗauki hanya shiru ina kallon titi, na ji muryan shi yana faɗi, wai ke kina nufin domin maganan da na yi mikin nan ne kike ta wani hura hanci haka da fushi? Ko kuma kina nufin na bar ki ki yadda ranku, in bar ku ku yanda ranku yake so, ki biye mata ku zamo ɗaya saboda rashin aikin yi ko kuma rashin hankali kenan? Me yasa kike haka Khadija? Haba Dida, bara ki je. Ban yarda da faɗan ku kwata-kwata ba, ko da na cacan baki bare duka, ko da babu larura na ciki. Kaddara ake gudu, baki san abin da zai faru ba. Kun yi na farko, kun yi na ƙarshe, kada ku mayar da ni sakaran namiji mana wadda bai san ciwon kansa ba, a ce a gidana ake irin wannan abu. Na ɗago na kalle shi cikin wani irin yanayi na ɓacin rai, na ƙara kau da kaina gefe domin maganar idan har na yi magana ba zai yi daɗi ba. Kuma ga ƙwarjinin da ya mugun yi min na ga ya cika wurin ɗin. Da na kalle shi kawai na sake kau da kaina gefe. Cikin wani irin murya na serious voice ya muka yake magana. Bayan mun isa ne na fita. A ranar ban ce da shi komai ba, yana kallo na shi ma. Na ja na yi tafiya ta, ya ja motar ɗin. Bayan na shige school ɗin ya bar wurin shi ɗin ma. Bayan barin mu makaranta muka yi gidan Anti Salbiya. A falon ta muke zaune. Na mika mata tsaraba ne bayan gaisuwa, tsarabar da na zo mata da shi ta karɓa haɗi da godiya tare da tambaya na mutanen gida suna lafiya, na bata amsa da shi. Na ci gaba da sauraren su ba tare da na musu magana ba. Bayan ɗan hiran Kaduna da muka yi, ta dube ni da kyau ta ce lafiya kike? Na ce lafiya anti. To mu fara abin da ya kawo ku, domin ni ma ina so in fita an jima kaɗan zan shiga barka a maƙwabtanmu. Na rausayar da kai tare da jan guntun tsaki na ce da ma an bar shi anti, ni ban ga amfanin ma wannan abin ba duka wallahi. Subhanallahi, dama kallon da na yi mikin nan na san da matsala tun da na ganki haka. Me ya amfanin kai ka yi ta ƙoƙarin gyara kanka, amma in kana ƙoƙarin faranta wa namiji rai shi kuma bai ma san kana yin ba. Dariya anti Salbiya ta yi ta ce haba wata kenan. Ki bar wannan lissafi, su maza da kika gani Allah ya riga ya fifita su, ya ba su daraja, ya ɗora su a kanmu. Dama rayuwa ta gaji haka, zaman aure kuma ibada ne, zaman aure kuma ya gaji haka. Ko da kuwa baka da kishiya, dole sai ka yi haƙuri da zama da namiji, balle kuma a ce ma akwai kishiya, kishiyan ma irin naki wadda ta kasance buzuwa, buzuwar ɗin ma yar ba ruwanmu ce, babu abin da ba za ta yi ba. To ba a bar yarda ba ce ki ce wai kin haƙura kin bar mata mijin shikenan. Ai lallai kuwa za ki ga tarin takaici da baƙin ciki. Yanzu dai me ke faruwa? Na ce anti, mutumin nan wallahi mijinta ce ne. Na kwashe labarin abin da ya faru na faɗa musu duka. Dariya kawai na ga anti ta yi, anti Salbiya ta yi tare da cewa ƙanwata kenan. To ai wannan ba wani abu ba ne, haka rayuwa yake, kaɗan daga halayyar maza kenan. Haƙuri kuma ya riga ya kama ki, domin wani abun ba abin magana ba ne a wurin su za su yi magana, wani abin kuma a wurin ki ke baki ɗauke shi komai ba ko kuma abin magana, to su a wurin su ya kai su yi magana har su yi fushi akan hakan ɗin. To kin gani, dole ne sai kin ɗauki haƙuri, kuma ki yi ƙoƙari ki fahimci kan mijinki. Idan kika fahimce shi za ki ji daɗin zama da shi. Yau dai kam za ki gani yau kin samu kanshi, gobe kuma ki kasa ganewa kanshi kamar ba shi ba. Sai ki gani yau kuna farin ciki, gobe baƙin ciki. To rayuwan ka cokam kanta haka take. Wani abin ma na tarin takaicin da zaki gani sai a hankali. To bare kuma mijinku da yake wannan yanayi, wani abin bai ma san yana yi miki ba. Ya kamata ki ƙara ƙaimi ne, ki zage, ki dage, kar ki damu da wannan. Kamar yadda kika ce yanzu, ki gode wa Allah ma. Wallahi kishi da waɗannan mutane ba abin wasa ba ne. Gashi har kin samu ma mijin yana kula ki.
Bata samu yadda take so a wurin ku ba fa, da ba haka ba. Gyara gyara da addu'a da yanzu kan kika sa hannu, ba fasawa zaki ba Khadija. Shi gyaran nan da muke yi yana hana wani abu, don haka kar ki tada hankalinki. Tunda kina da dama da hikimar hakan ɗin, dole ki ga ki a ƙanƙanuwanki inda zaki ci ribar aurenki yanzu. Idan kuwa har kika ƙyale, to yaushe kike tunanin zaki samu haka? Idan kuma baki yi ƙoƙari kin sauke wannan zafin kai da kike ji da shi, shaƙuwa ya shiga, shaƙuwa da ƙauna ya shiga tsakaninki da mijinki yanzu ba, to yaushe kike tunanin za ku yi wannan shaƙuwa da ƙaunan? Ta yaya? Sai kun tara iyali ne za ku samu wannan fahimtar juna? A yanzu ne za ki fahimci mijinki tunda kuke ku biyu. Ke ki bar wannan lissafi naki. Kin ga halin maza da kika gan su nan, wallahi halin su haka yake. Allahn da ya halicce su shi ya halicce su a haka. Kamar yadda ba za a iya wa mata ba, haka ba za a iya wa maza ba. Sai sun latsa mata. Wannan naki da kike gani daga cikin halayyarsu haka yake. Ajiyar zuciya na sauke na ce, na san abin ne nashi, abin shi yayi yawa wallahi anti. Anti ta ce, na san da hakan ɗin, nakin kaɗai kika gani, shi da kike zaune da shi ne kike ganin nashi. Yau idan wata za ta bayyana miki halin da take ciki da mijinta, wallahi sai ki ce ke ‘yar gata ce. So don haka ma gara ki tashi ki dage da addu'a, ki komai, ki miƙe, ki miƙa lamuranki ga Allah, abubuwa sai su zo miki cikin sauƙi. Yanzu ba haka ai ta so abin ya tsaya tsakaninku ba. Kin gani, kin san kika san shirin da aka yi muku a wannan tafiyan da kuka yi na kwana biyun ɗin, akwai abin da ya fi ciwo kishiya a rai, ya fi ci mata rai ne kamar a ce namiji ya zaɓi ‘yar uwanta domin ya yi tafiya da ita. Wallahi abin sai ya so saranta, dole ne ta ji wannan kishin ɗin, duk da dai wata za ta yi ƙoƙarin dannewa, ba yadda za ki. Yanzu misali ma in tambaye ki, tsakani da Allah ki faɗa mini, ke baki kishin su a zuciyarki ko kaɗan ne don Allah? Ta yi magana tana kallon cikin fuska na da idanuwanta. Murmushi na haɗi da dukar da kaina ƙasa ina dariya, saboda ban isa in ce bana kishin mijina ko bana son shi ba. Kin gani? To haka abin yake, kamar fagen yaƙi ne. Shi yasa kika ji ana ce aure yaƙin mata ne, sai dai idan an fi ƙarfin mace. Don haka sai kawai abin ya kasance mata haka. Tunda kika ga kowane ƙabila da nasu irin kishi akan mazajensu, to ki ji tsoron kalmar nan da ake magana ta kishi. Kalmar kishi da kika ganta nan, ki ji tsoronta. Don haka kishi yana iya kai mace aljanna, kishi yana iya kai mace wuta. Allah dai ya sa mu dace, ya sa mu yi kishi kamar yadda addinin mu ya koyar da mu. Don haka bari in baki wasu sirrika da zaki yi amfani da su, waɗanda idan kika riƙe su zaki ji daɗi. Zan fassara miki sunayensu da kuma amfaninsu a kalmar Hausa yadda zaki fahimci muhimmancinsu da amfaninsu. Nan ta miƙe ta je ta ɗauko wasu abubuwa a ɗauke cikin jakarta. Ɗayan ya kasance mai ruwan zaiba, inda ta dawo ɗauke da wani kwalban da aka naɗe shi da takarda ruwan gol. Ta ƙare mini kallo tare da kallon wannan, ta ce, kin ga wannan? Na gyaɗa mata kai, ta ce, wannan muna kiran shi ina gabanki uwar gida a yaren mu kenan fa. Turare ne wanda aka haɗa shi mai matuƙar ƙarfi, za mu iya ce turare ne na sihiri. Ana shafa shi ne a wuya da kuma gaɓoɓi, in dai gaɓa ne a jiki, duk gaɓoɓin jiki ake shafawa, amma ban da nono, saboda yana da ƙarfi wadda idan kika sa shi a nono zai iya haifar miki da matsala ta kansa. Amma duk wani gaɓa za ki saka a jikinki banda nono. Za ki zo ki gama komai, in kika shafa shi, za ki shafa shi lokacin da za ki je wurin mai gidanki ne, za ki gwada shi ko a yau idan dai girkinki ne, za ki gani kafin ma ki yi abin da na gaya miki, za ki ga aikin shi. Yana sa daɗin saduwa, yana ƙara armashi da ƙauna a tsakaninku. Idan kika kasance kina amfani da wannan turare, za ki mallaki mijinki a hannu sai yadda kika yi abin da kike buƙata daidai. Babu macen da zai ga kimarta kamar ki a idanun shi. Ba ma sai kin je gun bokaye ba, wannan haɗi ne babba da aka yi shi, ba ƙaramin sirri ne da shi ba sosai sosai. Don haka in kika riƙe wannan, kin samu abin da ya kamata. Zai ƙara muku fahimtar juna, yarda da mutunci tsakani. Ki shafa shi ki jaraba. Haka zalika shafa shi wannan turare da kike ganin shi yana ƙaro, yana sa farin jini da ƙwarjini na Fiskar mace a wurin mijinta, yana ƙara soyayya a tsakanin mata da miji sosai, da yadda za su yi mu'amala cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. Ta miƙa mini, na karɓa, na ƙara juya shi ina kallon shi a hannuna. Na ga ta yi murmushi, ta ɗauko wani ƙaramin kwalba ta ƙara miƙo min tare da cewar, "Kin ga wannan kwalba? Muna kiransa da Bilkisu, ma'ana Sarauniya Bilkisu mai gadon zinare. Ana ɗan zirara shi ne a baya bayan kin shafa kwalli kwallin ƙaryan mutum ya ce zai kalli idonki ya gaya miki maganan banza saboda mugun ƙwarjinin da zai ga kin yi masa. Wannan yake sa idan mace na amfani da shi za ta yi mugun ƙwarjini ba kaɗan ba. Ana amfani da wannan ne musamman ma mace mai irin mai kishiya irin naki. Za ki yi wa kishiyanki ƙwarjini wadda bata isa ta zo ta yi miki wani wargi ba. Ko taro kika shiga a dangin miji ko kuma cikin jama'a, to ba za a yi miki kallon wargi ba. Za ki ga suna haba-haba da ke, babu wanda ya isa ya rena ki ko ya miki kallon wulaƙanci, bare kuma sa idon banza. Kin ga zai saka ƙaunarki a gurin mai gida, ya sa ki mallake shi hannu bibbiyu, ya sama miki farin jini ba kaɗan ba a gare shi." Ajiyar zuciya na sauke, ina jin kamar har na kama AA a hannuna ne kamar yadda take min bayani. Murmushi ne inda ta ƙara murmushi ta ɗin ma ta ɗauko wani leda wadda aka yi aka naɗe shi, baka ganin abin da ke cikin shi sai in ka buɗe. Bayan na karɓa ne ina jujjuya shi a hannuna, ta ce, "Kin ga wannan? Muna kiransa da mujallabul sharri, ma'ana a turanci kuma ana kiran shi back to sender. Wannan turare mujallabul sharri da kika gan shi nan, turare ne na dafa'i wadda yana da matuƙar amfani. Hayaƙi da turaren mudafa'ul sharri, idan kika yi hayaƙi da shi, yana nan dafa'i ne mai ƙarfi sosai a gare yake, wanda wallahi idan kika yi amfani da shi, kika lazimci amfani da turaren mujallabar sharri, za ki ga fa'idan shi. Yana nan kala biyu ne, akwai na ruwan shi, akwai kuma na garin shi kamar hakan ɗin. Haka zalika kuma yana nan akwai sabulun sama. Amma ki bari idan na je ƙasar mu zan kawo miki, domin sun fi kawo masu kyau, an fi samun masu kyau a can. Don haka ki kula da kyau. Idan kika yi turaren wannan, kika turara shi a jikinki, duk wani abin da aka yi miki wanda ya kasance na sammu ko sihiri ko asiri, ko da baƙin aljani ne a jikinki, don uban shi sai ya fita ya barki ya ƙone. Ko sihiri ko tsafi ko sammu, in kika kasance kina hayaƙi da turaren mujallabul sharri, to sai ya karye. Yana magance duk wata matsala ta cuta wadda ba a san kanta ba. Yana magance cutan da ta jima a jikin mutum wanda yake yawan damun mutum. Yana magance cututtuka da dama a jiki. Yawan hayaƙi da turaren mujallabul sharri kuwa yana kawo waraka da ikon Allah ga matsalolin mutum. Wannan kuma da a ce kina sana'a kuma, wannan turare da kika gan shi za ki ga fa'idarsa sosai. To sai kuma abokin tafiyar nasa, shi kuma wadda za mu yi bayani akan mujallabul kairi. Ki fahimci sunayensu da kyau, ‘yar uwa: mujallabul sharri, mujallabul kairi. Shi kuma turaren mujallabul kairi shi ma hayaƙi ake yi, ƙarfi ne gare shi sosai, yana sa farin jini da tara jama'a a wurin kasuwanci. Idan kina harka ta kasuwanci kina amfani da turaren mujallabul kairi, jama'a za su yi ta tururuwa zuwa wajenki domin sayar kayan sana'arki. Yin hayaƙi da shi kuma a yanda kike zuwa makarantar nan a halin yanzu da yadda kike da mijinkin nan, to lallai za ki yi jama'a ba kaɗan ba. Idan mijinki bai yi a hankali ba ma, wasu za su iya ƙoƙari su zo su ƙwace ki daga gare shi. Don haka za ki iya samun alhairai da dama ba kaɗan ba. Tana kaiwa nan ta koma ta komar da jikinta in jikin kujera ta jinginu tana murmushi ta ce, "Khadija, ki gwada wannan mu gani, za ki samu abin da kike buƙata. Idan kika gwada da kanki za ki zo ki ban labari. Zan yi tafiya zuwa Sudan, akwai bikin ‘yar uwata da za a yi a can, wata ƙanwata. Zan zo miki da kayayyakin haɗi masu kyau na can Sudan." Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Na gode, anti." Maryam ta ce, "Gaskiya kan mun gode, amma ni ma gaskiya zan so a bani, domin kuwa abu a hannunka ai shine abu." Dariya muka sa dukanmu. Ta ce, "Ke da baki da aure, me zaki da waɗannan manyan kaya haka?"
Ai ni ma zan yi aure nan ba da daɗewa ba. To bara dai lokaci yayi, kila ma a lokacin na je ƙasar mu, kin ga sai na yo miki haɗi kala kala ba kaɗan ba daga can. Amma fa kin san alƙawari kika ɗauka. Na ce, ta ce ƙwarai kuwa na sani. Ba damuwa. Ba da daɗewa ba muka fito. Na so zuwa gidan Anti Hauwa domin na kwana biyu ban je ba saboda zuwa wurin Anti Salbiya da muke yi ɗaukan darasin rayuwa. A lokacin da na dawo sai da na ƙwanƙwasa ƙofa sau biyu sannan, kamar yadda na faɗa wa Mama Laraba, amma hakan bai sa ta buɗe ƙofa ba sai da ta tambaya waye. Na ce mama ni ce Khadija. Inda ta buɗe mini haɗi da yi min sannu da zuwa, na shige ciki na zauna a falo wurin su a fan ina tambayan su domin idan suna da damuwa, inda Laraba ta ce sai dai kawai Allah ya kyauta. Wannan yaro mai ƙiriniyan da kika gan shi ya matsa min wai in buɗe mishi ya je waje ya wasa. Na ce yaro rufa min asiri. Ina zan iya sake da ɗan mutane a cikin waɗannan garadan haka ni Laraba? Na ce mama kenan, ai da kin buɗe mishi sai ku fita tare ki riƙa lura da su ku sha iska. Yanzu bari in ɗan watsa ruwa sai mu zagaya daga cikin gidan ɗin. Domin shi yaro ba a tauye shi a wuri ɗaya haka. Idan ya kama kai kaɗai uwar yaro ne zaka iya zama haka. Kin gani kamar yadda Fati ba ta yadda balle kuma ta san ma balle yadda ta san halin matar gidan ɗin da yadda take gwadawa da abubuwan da take iya wa mutane ba za su iya biyewa ba. Yanzu ɗin ma dai ai kuwa don haka Hajiya ta nuna mata fin ƙarfi ne kawai ga hakan ɗin, amma ai ta fita ba za a ma haɗa ba. Wannan ɗin shi zai kawo shaƙuwa tsakaninsu da mahaifinsu kamar yadda na ga kina yi ɗin nan. Na ce mama ashe dai kin fahimci manufata na zuwa da yaran nan wannan wuri da na ta ce ƙwarai kuwa, ai duk wani mai hankali da hangen nesa zai hango abin da ya sa kika yi hakan ɗin. Ciki na shiga inda na je na watsa ruwa na gama abin da zan yi na fito na ce ku tashi mu ɗan je waje. Da sauri yaran suka miƙe tsaye. Ba mu tsaya a falo ba, na zagaya da su wajen gidan inda ni ɗin ma ban taɓa kai ƙafana a wannan wurin ba tun da na shigo gidan ɗin. Muka je da yaran nan na kai su domin su sake jikinsu. Leƙenmu na ga Samiha tana yi ta windon falo, tsayawa na ce da ita. Duk da ta sake labulen falon ɗin na ce idan turo ki aka yi ki leƙe mu ma ki kai gulman mu sai kin ci ubanki. Ba abin da kika gani, kada ki kuskura kuma ki min wani iskancin banza. Bayan mun dawo falo inda suke na zauna da su, wani tasha aka kai suna yaren su. Tashar na yaren su ne, babu mai kallo daga wurin ɗin kuwa. Miƙewa ne na ɗauko remote na TV na mayar musu NBC cartoon suna kallo. Ganin wata garmaka daga cikinsu ta miƙe ta shige ɗakin ne yasa na gyara zama tare da yaran nan ina jiran tsammanin abin da zai biyo baya. Talge baki san raɗa ba, ai ko sai gashi sun fito tare da ita. Ina riƙe da remote ɗin TV nan a hannuna, ina nan kuwa ina nan. Ta zo ta tsaya a kaina tare da faɗin me hujjarki na canza musu channel ɗin da suke kallo ko menene, ko kuma son nuna iko da isa. Abin naki har ya kai hakan ne akan ƴan uwana? Ya tashi daga mai gidan ya dawo gare mu kenan ko kuma menene? Ban ko kalli inda take ba balle in san Allah ya yi ruwan tsiranta a wurin. Ta sake maimaita magananta cikin tsawa na ce mene zaki zo kina min wani magana ne kamar wata shashasha? Me yasa ke kan fitinanniyar mace ce wadda ba ta son zaman lafiya? Ina nan dai a nan gidan, yaran nan kuma suna nan suna jin abin da ke tafiya don jin daɗin iyalin shi. To don haka ki sani mai gidan nan ya sa wannan abubuwa don jin daɗin iyalan shi ne ba wai don wasu ƙattun banza ba. A hayye nanaye in ji ‘yan mata, naki ikon da mulkin kenan. Daɗin abin dai duk baƙin cikin da za a yi gadon gidan nan dai ba zai kasance naki ba. Don haka dai gara ma ki haƙuri baƙar mai ya mai baƙin cikin nacin tsiya. A haka za ki ƙare wurin kalan ɗiyar mutane. Dai batun gado dai ba za a ce shi ko sisi a cikinsa ba. Kuma ki sani gidan nan gidana ne, ki je can ki nemi gidanki. Na ce to gado gado gado, ‘yancin gado manya kika sani ma ko ki riga mai dukiyan mutuwa? A lahira ne za ki je kina maganan gado kenan ko kuma me? Baƙar mai ya kurwa na kur a kanki, ko kina yawo da maitanki a fili ni na fi ƙarfin ki kama ni. Daga ke har masu tsaya miki. Na wuce duk yanda kike tunani. Ba abin da za ki iya yi da ni a gidan nan, kina ji kina gani sai dai in ki bar ni. Gashi kuwa na nuna miki isa a gare ki, idan kin isa kin kawo ƙarfi ki zo ki canza musu channel ɗin da suke so. Na juya wurin munafukar macen ɗin na ce ke kuma Da kika kasance kina nan kamar wata baƙar akuyar mayu, za ki bar gidan nan nan ba da jimawa ba. Kun gama zama da mu kenan, za ku bar gidan nan, mu je zuwa. Na kama karkaɗa ƙafa na ɗaya tare da kallon kallon tibin. Bata bar wurin ba sai da na yi musu kata-kata da gori tare da ƙara faɗin duk sai kun bar gidan nan, inda ta tashi ta bar wurin tana ta ashariya tare da cewar sama da ya dawo yau ya san abin da zai ko ni ko wannan yarinyar, dole ne wata ta bar gidan nan. Duk da magariba muka shige ciki, ga yarinyar tana son zuwa wurin yan uwanta amma sun hana ta. A ƙarshe ma suka tura ta ɓangaren uwarta aka rufe ƙofa. Abincin da na ɗora da yake da indomi zan yi, hakan yasa ban ɗora shi da wuri ba saboda indomi suke buƙata. Mun je shan iska waje, sai da na sallah na fito. Ban yi wani abu ba inda na hau na kwashe a babban plate da na zuba wa Laraba da namu da ni da yaran ne muka gama. A nan ya shigo falon yana gyara necktie ɗin wuyan shi zai zuwa sassautawa. Gaida shi muka yi da ni da Laraba, sai Afan ya gaida shi, ya kalli ƙaramin ya ce, "Ba za ka gaida baba ba?" Na ce wa yaron, "Daddy, ka gaida Abba mana," kamar yadda suke kiran shi. Ina sauraren shi ya magana akan Nafisa ne. Bayan yaron ya gaida shi, sai kuma na ji shiru, bai ce mini ƙala bai juya ya fita daga ɗakin ɗin. Nan kuwa na fara ba wa Laraba bayanin abin da ya faru a falo. Ta ce, "Ikon Allah, matan nan da shegen son kai haka dai da ɗiyanta, ɗiyan masu gida, wai a ce za a hana su yadda suke so da dukiyan ubansu." To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 52. Mu garzaya zuwa na gaba, wato 53, tare suke.